Ɗauka mai halayen ƙwarai dama, ayyukan ƙwarai hagu, shikenan. Ko ta ina ga abin da ka ɗauka daidai ke. Kuna fahimta? To da ya ainihin rera masa wannan waƙe, wannan yabon da ya ma Rashid Harun, kusan ce shi mutum ne mai kyauta kuma yana son yabo, amma ba wai yabon yani a riya ba, a na tabbas ya yi kuma shi a kan shi yake kawai. Nan da nan da ya yabe shi da wannan cewa lallai ɗabi'un ƙwarai, halayen ƙwarai da kuma ayyukan ƙwarai wasu kwaruruwa ne waɗanda Allah ya saukar da kai khalifa a cikinsu inda suka haɗu. Wa yuqalu innahu ajazahu alaiha bi 100,000. Ana cewa lokacin da ya kaga dai baiti ne ƙwaya biyu ko, sai ya sa kanka masa da 100,000, ya ce a bashi 100,000 saboda ya ji daɗin yaban da ya masa. Kuna fahimta? Wa qala al-Husayn ibn Fahm, al-Husayn ibn Fahm ya ce kana Rashid yaqul, ya ce shi da kansa Rashid Harun khalifa ya kasance yana cewa min ahabbi ma mudikhtu bihi ilayya, ya ce yana daga mafi soyuwan abin da an ka yabe ni da shi zuwa gare ni, ba wanda nafi so waƙe-waƙen da an ka yi wanda ake yabona a ciki, ba wanda ya fi soyuwa zuwa gare ni kamar wannan wanda mai waƙen ke cewa abu aminin wa ma'munin wa mu'tamanun akrim bihi walidan birran wa ma walada. Aka ce masa baban Amin kuma baban Ma'mun kuma baban Mu'taman, duk sunan 'ya'yansa ne. Akrim bihi walidan birran wa ma walad, ka girmama game da shi uba da da'a da kuma abin da ya haifa, wato da shi da 'ya'yansa duk ababen girmamawa ne, saboda su ma sun biyo tabarkin mahaifinsu. Yadda ya zama mai adalci su ma masu adalci, yadda ya zama mai da'a su ma masu da'a, na ba zama da yadda ya zama mai tsoron Allah su masu tsoron Allah, yadda ya zama mai tausayin al'umma su ma masu tausayin al'umma. Kuna fahimta? Yadda ya zama mai bincike game da halayen al'ummarsa su ma haka. Saboda kamar yadda mai waƙe ke cewa ne, wa yanshi'u nashi'ul fityan minna ala ma kana awwadahu abuhu. Yace mai matashi daga cikin mai yana tasowa ne a bisa abin da babansa ya tarbiyantar da shi akai. Haka ne ko baka ba? In baban shi na ƙwarai ne, to matsalan kuma baban ya tsaya da tarbiya, shi ma yaron zai tafi akan tafarki na ƙwarai din. Kuna fahimta? To amma mu yau ko mafiyancin da an haka wawuce dukiyar al'umma ake yi. Shi wannan maimakon ma ɗaukar dukiyar al'umma, shi ne mai dukiya ne. So idan aka yabe shi, ba daga dukiyar gwamnati yake ɗaukowa ba, baitul mal, la, daga dukiyar da Allah ya mallaka mai ke ɗaukowa yake kyauta da shi. Kun gani? Amma mu ya ne yau ba a rasa nono a riga. Akwai na ƙwarai gwargwadon hali wanda masu ba su son aibe su ma, su wanda Allah ya dar su shikenan, amma ƴan kaɗan ne ƙwarai, fi shiddatil qilla, suna ɗan kaɗan ne ƙwarai da ƙwarai da aniya. To ina sauran manyan? Kuna fahimta? Saboda haka kullum ina ƙara gaya mana, kuma ina maimaita, kuma zan ci gaba da maimaitawa. Duk shugabancin da bai da waɗannan ababai guda uku ba shugabanci ba ne, kuma shi shugaban ba shugaba ba ne. Ko ya daɗe yana da awon shi shugaba ne, ƙarya ne, ba shugaba ba ne. Tsoron Allah, tausayin al'umma, adalci. Duk wanda bai da wannan ba shugaba ba ne. Tsoron Allah, tausayin al'umma da me? Adalci. Hada huwa. Wannan shine abin da ya constituting din shugaba, kuma shugaban ma na ƙwarai. Hada huwa taqwallah wa rahmatun nas wa madha wal adl, da adalci. Amma yau kash, ba cewa duka akwai na ƙwarai, amma na ƙwarai ɗin ɗan kaɗan ne ƙwarai da aniya.
Da yawan shugabanni na yau, in dai sun kuɓuta da su da 'ya'yansu, kowa ma ya mutu. Haka ne ko ba gaba? Kun yi shiru. That is the truth. This is the bitter truth. Kuma dole a faɗi, ba jin tsoron kowa sai Allah kawai. Kowa ma, kowa na da laifin shi. Hada huwa. In kuma kace faɗin gaskiya, sai Allah ya kama ka. Saboda wani shugaba yana dan baka, kana dan jin alert 50,000, 100,000. In ka zo sai kullum sai kai ta abin nan, baka dan tabo shugabannin nan, ba sai ka faɗi suna ba, amma ka yi musu nasiha: "Shugabanni, ku ji tsoron Allah." Sai wani ya ce ai ba ka ake wa'azi ba. To ba sai ka zo koya mana da ake wa'azi ba, sai ka zo ka koya mana. An ka ce shugabanni ku ji tsoron Allah, an ce shugabawa ne, to shi kenan gama ce ne malamai ku ji tsoron Allah, an ce malam wani ai yani nasiha it cuts across, kamar da manzon Allah ya nuna ba abin da ba ko wato addini ne ma gaba ɗaya nasiha, addinin nasiha. Sahaba sun kace kunna liman? Qala lillahi wa li kitabihi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihim. Ya hadha alhadith laysa ahadun minna yafuqu nasiha. Ashhadu anna hadithi ba wani ɗaya daga cikin wanda ya wuce amin nasiha. Ya jama'atul muslimi, mu dibi abin da ke faruwa a ƙasar Najeriya yau. Ba tsaro, ba tsaro, ba tsaro. Yan da kuke kira su, me ake ce ma bandits da Hausa? Yan ta'adda. Yan ta'adda suna abin da suka ga dama, suna kashe na kashewa, suna barin na bari, suna ƙona na ƙona. Ga nan ko ina, Sokoto sai ka ji wani fresh attack, Zamfara fresh attack, ina ne, Katsina, Plateau, ina ne kuma Benue, ga kullum fresh attack. To ina sojojin na ƙasan, ina na saman Air Force, ina na ruwan Navy, ina masu abin nan, ina police, ina ga su nan da ina suke? Me amfanin su? Sai wani lokaci ba za ka ga laifi ka ce laifin na sojoji ba ne. La, shi soja ba yana ƙarƙashin shugaba ne. Su suna tafiya, suna acting ne on order, instruction. In ba baka order ka yi ba, ba za ka yi ba. Ko da ka gane kashe mutane ba ce ka yi ba, ba za ka yi abu. To kaga ya an mutu a lalace kenan. In yi magana su ka gane ana operation, ga checkpoint a nan, can kuma ga 'yan ta'adda suna ta abu da suke dawa. Wani gari, wani garin ma har tsayawa ake ana kallon suna wucewa akan mashin. Awa ɗaya suna ta wucewa akan mashin. To ka gaya mun ina tsaro, ina tausayin da shugabanni suke da shi? A ce ga 'yan ta'adda, 'yan ta'adda ne masu kashe mutane, kuma sun suna tucewa da mashin frajen, suna ta wucewa, mutane ma sun tsaya. Wani ya ce ma ko tare yana dawowa, wani abokin yana dawowa daga ko Funtuwa ya je ko ina, ya ce wallahi bayan Zaria gurin me ake cewa konan Farukai ne ko me, yan ƙauye ma an tsaya na ta kallon su kawai, suna ta wucewa, kuma sun gwagwaye juna su, ga bindiga a rate, suna ta wucewa, kowa ya tsaya sai da suke wajen kusan kuma da yamma sai da suke wajen awa ɗaya suna ta wucewa. To yanzu wayannan kiyashi ne, a bai kiyashi ne waɗanda ba gani gwamnati za ta ce ba san da su ba. Yanzu ka diba wannan mutumin wanda kullum sunan shi ya fice, mai sunan shi wannan na Zamfara ne, Bello Turji, ta ce wa mene ne kaza kaza, an san inda yake. To an san inda yake, a je a kamo shi mana. An kamo shi a kashe shi mana, tun da ya kashe mutane da yawa, ya yi kirari bai ma san adadin mutane da ya kashe ba. To irin wani mutane an kama sai ya kamata a bar su. Amma matsalan amma ne Najeriya wawaye, sai a ce to an kama shi, kun ga an kama shi, ai an kama shi, an kama shi. To shikenan, ku dai kun san an kama shi, amma daga nan ba ku kuma jin labari. An nuna muku ne an kama shi, amma an sake shi, ta ba abin ka kawai, shikenan. Me yasa wancan mutum mai kama yan fashin ne, ya sunan shi wanda ya mutu, Allah ya ji kanshi, Ali Kwara, ya ce bai kuma yi ma gwamnati aiki, saboda in ya kamo yan fashi yau ko shekaran jiya ya miƙa ma gwamnati, abun mamaki in ya koma daji kuma bayan kwana 2 sai kuma ya ga waɗanda ya miƙa. To me amfani kenan? Sai ga waɗanda ya kamo su ya miƙa ma gwamnati, kuma ga su kuma su ne kuma suka dawo. To ai jama'a ba komai, daɗin abun inna rabbaka labil mirsad. Lalle Ubangiji na nan a madakata. Za ku sani wallahi shugabanci wallahi ba abin san barka ba ne yadda wasu suke yi. A ga wani ya ce abin nan, eh wai ana fati, ana hutsula gudi gudi, a sa sauti na banza, ana ta rawai da sauran. Wallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, shugabanci ba abin yi masan barka ba ne, abin jajanta ma shi wanda Allah ba shugabancin ne. Jajantawa kila an aka haɗa ma har da kuka wallahi yayi.
Da tausiyawa tausaya masa, to Allah ya bada ikon ka yi abin da wannan abin ba. Amma ina mafi yawancin shugabanni ko da an ci ya balle ma yan siyasa kina yake yi da mata da maza a cakudu, Allah na hushi a tausatar da Allah. Shi ne mana an ta cuɗanya, ana ta iskanci, ana ta abin da ga dama. Kuma ka ce kuma sannan wani daga baya kuma da yake su malamai kuma an mai da su su ne me yake cewa abin da Allah ya mai kafa abin da ya shi abin da ga abin da shugabanci za ka muna jajanta muku, muna roƙon Allah kaza kaza. A ba za ka ba, sai an gama tashewa da an yi iskanci, an sha giya, an sha abubuwa, an yi cuɗanya da maza da mata. Sai kuma daga baya bayan kwana biyu sai a ce to musamman in Laraba sai a ce to da Allah a ambata cikin masallatai na Juma'a a sa wani a cikin addu'a, ya a sa wani a cikin su. Kuma wasu malaman da yake su wasu na ce wasu kuma da yake su kuma su ma yan bito zai ne sai a ce ayi abu. That is the truth. Ku ya kuri da Allah, abin da bata mana, that is the truth. Ba na munafinci, that is the truth. Ba ce wallahi wasu mun sani akwai na kware da yawa a cikin malamu wanda ba za ma a fara tunkarar su da wannan ba, amma wasu daga ciki. To kun ji dai gashi muna kanta, ku ji wannan inda bai shuka adalci ba da tsoron Allah da tausayin al'umma, har masu waƙe za zo suna rera masa waƙe. Baban Aminu, baban Ma'mun, baban Mu'taman. Ka girmama shi uban da kuma waɗanda ya haifa su, saboda su ma duk sun biyo sawunsa. Allah ya tsare, Allah ya ba mu ikon gyara. Wa qala Ishaq al-Musili, ko Ishaq al-Musili ya ce dakhaltu ala Rashid fa anshadtuhu. Wata rana na shiga fadar Rashid khalifa, sai na rera masa waƙe ina cewa wa amiratun bil bukhli qulta laha qsiri fadhalika shay'un ma ilayhi sabilu أرى الناس خلان الجواد ولا أرى بخيلا له في العالمين خليل وإني رأيت البخل يزري بأهله فأكرمت نفسي أن يقال بخيل ومن خير خالات الفتى لو علمته إذا نال شيئا أن يكون ينيل عطائي عطاء المكثرين تكرما وما لي كما تعلمين قليل. Ga abin da ke cewa, yana cewa wa amiratun bil bukhli qulta laha qsiri, yace ya amiral mu'minin rashid, lokacin da mai umarni da rowa ta zo gurinka sai ka ce mata ke takaitu da rowanki, fadhalika shay'un ma ilayhi sabilu, yace wannan abu ne wanda babu hanya zuwa gare shi a gurina. Yace aran nasa khullanul jawadi wala ara, ina ganin mutane masoyan kyautatawa amma ba na ganin bakhilan lahu fil alamin khalilu, ba na ganin shi marowaci a cikin talikai yana da aboki. Marowaci na da abokin ƙwarai? Kun yi shiru. Yace wa inni ra'aytu al-bukhla yazri bi alihi, yace lallai ni naga rowa yana wulaƙanta ma'abotansa, domin ƙarshe duk marowaci mai ƙarshen sa wulaƙanci mana da tozarci ko. Yace to wa inni ra'aytu al-bukhla yazri bi alihi, lalle ni naga rowa yana wulaƙanta ma'abotansa, fa akramtu nafsi an yuqala bakhilu, don haka sai na karrama kaina don kar a ce mun marowaci, ne ma na bi sahun kyauta. Kun gane ko? Wa min khairi khanatil fata law alimtahu, yace yana daga mafi alkhairin halayen matashi inda ka sani, idan nala shay'an an yakuna yanilu, shine in ya samu wani abu shi ma ya kasance yana bayarwa. In ya samu wani abu ya kasance yana me? Yana bayarwa. Amma mafi yawanci yau wasu in ya samu sai ya soke, ko ba ka bane? In ya samu sai ya soke, bai bayarwa. To duk ko wanda baka ba abu to bai ganin ka da mutunci. Alaysa kadhalik? Ba wai ba maganan wai dukiya ba, hatta haƙoƙi shine ma babba. Ai dukiya kwaɗayin banza, kwaɗayi mai kawo ma mutum wulaƙanci shi ma. Amma haƙoƙin mutane, in mutum na ba mutane haƙoƙinsu, wallahi masoyinsu ne.
Kuma duk inda suka ga an sa shi a cikin wani tsaka mai wuya, sai inda ƙarfin zai ƙare. Amma in ya zama bai ba sa kyau zuwa, wanda ce kai ƙyale shi su kashe shi ma, ni ma bari taimaka a kashe. To haka nan ko kyauta ne, ko kyauta ne, mutum ne ya zama mai bayarwa, yana taimaka ma bayan Allah, yana taimakawa. To wata ran kaddara ko da tafiya yake akan hanya sai motar shi ta mutu. Yanzu ga zaka ce a Alaji, Alaji me ya faru ne? A shiga shiga Alaji, shiga shiga tura. Amma sai ya zama marowaci, motar ta mutu. Wani ce kai ga Alaji ga mutum ka ce ina ruwa nan, ko ba ka ba ne? I mean, ka ɗauki wannan abun mujarrab, I mean, it's practical. Za mu ga ya kai saboda bai wancan marowaci, wancan wancan marowaci, wancan matsola, ina ruwa da motar ma ta mutuwa, ta tsaya, ta mutu, ta yi shekaru ma a nan ba ruwa na. Kowa sai ka ga ya hanya daban. Saboda in ka kula duk wanda kuma yake marowaci, kuma za ka ga bai cika cuɗanya da mutane ba. Marowaci bai cika cuɗanya da mutane ba, kuma bai cika gaishe su ba. Ko da su sun gaishe shi ba za ga ya wani amsa kamar bai san su ba, in dai ba ya ga abokanan shi ƴan uwan shi marowata ba, su ne za a gaisa da kyau. Amma in dai wanda ba ya ba ne za ka ko gaishe daga bai cika ma alaka da mutane. Amin amin. Ina fahimta. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi cikin hadisi yana cewa al-bakhilu, sorry, as-sa'idu, sorry, ba sa'idu ba ne, as-sakhiyu qaribun min Allah, qaribun min an-nas, qaribun min al-janna, ba'idun 'anil nar. Amma wal bakhilu ba'idun min Allah, ba'idun min an-nas, ba'idun min al-janna, qaribun min an-nar. Manzo Allah ya ce mai kyauta kusa yake da Allah, kusa yake da mutane, kusa yake da aljanna, amma nesa yake daga wuta. Allah ya samu a cikin wannan. Ya ce amma shi marowaci nesa yake da mutane, nesa yake da Allah, nesa yake da mutane, nesa yake da aljanna, amma kusa yake da wuta. Allah ya kiyashe mu. Kudi ba ya jama'atul musulmi, kuɗi bi da wannan khalifa ne amma kuma mai kyauta, kuma abin ban sha'awa. Kai ma in shugaba za ka yi koyi, kai koyi da shi, ba kai ta kyauta kana ɗebo daga duke jama'a kana ta hanta mama wasu ba, kana ta ba su kyauta saboda yan fatin ka ne, musamman yan siyasa, tun da ɗan fatin shi ne APC ko ɗan PDP ne ko ɗan wane ne ko ɗan ZZZ, su suka sani, ya ba shi ne ta ba su ita ba. Amma ga talakawa wanda suka cancanci ya musu abin da ya dace ya musu, ya ƙi musu. Wannan sai Allah ya kama mutum. Kaga shi Haruna Rashid daga dukiyar da Allah ya mallaka mai na halak malak shine yake ɗaukowa yana ba da kyauta, ba dukiyar a dukiyar gwamnati ta al'umma ce, yana musu aiki da abin da Allah ya ce. Wannan shine shugabanci. Na'am.
Mutumin da siyasa baya janyo mutane, al'umma za su so wannan mutum?
Ya za su so shi? Wanda bai taimaka ma al'umma sai in lokacin da yake so ya takara na wani abu, ko na chairman local government, ko na governor na wani state, na wata jiha, ko wani abu ne sama da haka, to yi zai ce ku zo da ayyuka zuwa wani lokaci ba za ka shi zai ringa kira sallah a Daidaita Sahu, amma da bai cewa Daidaita Sahu. I mean, that is the truth. Gaskiya ba jin tsoron faɗi da gaban kowa, wallahi za a faɗi. Kuma sannan kuma ku wasu saboda kuma su kuma suna nani su masu karyayyen zuciya, masu matattun zukata, kuma saboda to jama'a kada dai a ce saboda na ga wani ne, kun ga wannan bawan Allah gaskiya ni dai na san mutumin kware ne. To a gwamnati da ya ce shi ya san mutumin kware ne, to shi ya san mutumin kware ne, sauran mutane ba su san mutumin kware ne. Wanda aka haife shi a anguwa, haifaffen anguwan ne, amma kuma baƙo ne a cikin masallaci, ba san shi ba. Shi yasa da ya shigo duk kamar yadda su suke cewa mara gaskiya yayi me ko a cikin ruwa yayi gibi. Don haka da ya shiga mutane za ga irin shi, za ga yana kalle kalle, sai ga kamar mutane kowa na kallon shi ne saboda baƙo ne a ciki.
Amma wanda yake ya saba a yanzu dukan mu, wasu mu duk da yawa na san, amma su ba san sunan su ba. Amma da ban ga wannan yanzu ko da ni ban san sunan ce ina wani ɗin nan mai zama a nan gurin, saboda an saba. Haka manzo Allah yake shi ma da zalan mai gaisa bai ba, ina wani yake, a ce ai yanzu za ka bai da lafiya, manzo Allah ce ku tashi mu je mu gaishe shi. To wanda bai zuwa ba, wanda bai zuwa masallaci ina ruwan to manzo Allah tunda bai gaishe masallaci ba ya zai san ko mai kaza kaza. Inda ake haɗuwa kenan kullum sau nawa? Sau biyar a kullum. To wanda bai ba, to wanda aka ga shi yayi nesa da mutane, kaga nesa mutane ba su ma san da maganar shi ba. To haka ba daidai ba ne. Kuma ya kamata mutanen arewa su yi hankali, su hankaltun ba su hankaltu ba suka sani. Yanzu dai kowa ya san komai a bayyane yake. Wanda ya zo ya doke ka, ya doki babanka, ya tsala muku bulala, ya sa ku tsallan kwado, ya sa ku tsila gudi gudi, ya kaza ya kaza ya kaza ya kaza. Kuma sannan daga baya yanzu kuma bayan ya yi wutar da ku, kuma kun nuna ku makwaɗaita ne, kuma ya dawo ya ce to gashi ya ce eh sai wani sai wani. Mutanen arewa kenan. Wai bahaushe mai ban haushi, Allah ya tsare. Ya kamata mu hankali. Manzo Allah ya ce la yuldagul mu'min min juhrin marratay, ba a cizon mumini a rami ɗaya sau biyu. In mumini ya sa hannunsa a cikin rami wani abu ya cije shi, to in ya tashi koma zai shirin ɗayan biyu, ko dai ya kashe abin da yake cikin ramin nan ko su mutuwar ragas, ɗayan biyu ne kawai. Amma mu ina, mu kullum ci a rarraba kan, a rarraba kan mutane. Ai sai wani, ai wani, ai wani kaza kaza, ai na ina, ai wane ne, wadda wasu ma saka wasu masu amsa kamar sunan dai suna kan tafarkin neman ilimi, kuma su kai suna fitowa suna irin wani wanda bai dace da su ba. Wanda ke tafarkin ɗalibin ilimi bai kamata yana irin maganganun ba. Abin da ya zama gare shi ma ya shiru kawai. An zai magana ya magana alkhairi wanda an san shi ta wannan ɓangaren na ilimi, amma ba ya ringa wani abu kuma ya zama shirme kenan, bai da amfani. Mutane za su kalle shi da abin nan ba. Ai ne ne, ai kaza kaza ne, ai so biyu ne, ai wane ne, duk ba daidai ba ne. Ko mutum ko wanda ba bai tafarkin neman ilimi, musulmin ƙwarai mai hankali bai dace ya ringa faɗin wannan ba. Ko ya dace? Bai dace ba. Na farko yanzu muna 20 mai 2025, akwai 2026 kafin 2027. To na farko ma duk musulmin ƙwarai me ya zama wajibi akan shi ya ringa kawowa gare shi? Almaut, mutuwa. Yanzu ne an jima ne, amma wai na mutane su tamkar ma kawai sun riga ma sun yi certifying ma wa'annan shekarun ma duk za su kai kawai, za su kai kawai 2027, come 2027, come 2027. Sun ma kaga wanda yake wannan magana akwai Allah gaban shi? Ya ba ruwan shi. Ina gama ko sallah ma ba za mu da yi ba. Irin su ne ana campaign sun zo wucewa ana sallah, Allahu akbar, sai wani zai kai kuɗan tsaya kusa kusa cikin kusa, ka ku daina kiɗan mu wuce. Maimakon ya zama ku tsaya a zuwa ya sallah, a'a a daina kiɗan saboda an zo masallaci ne, a wuce a hankali, sai an wuce an yi nisa kuma sai a ci gaba da kiɗa. Kuma musulmi ne duka mafi yawanci. Gashi ana sallah, sallah ba ake yi. To kaddara ko kiran sallah ake, me ya zama wajibi akan su su yi? A ba maganar shiru ba, su tsaya dai su fito daga motar su yi Allah su ma sallar su. Amma a ba wannan lokacin wasu sun gaya musu ai ba komai, ai ba komai, ai lalura ne, ai shi ma kaman ibada ne. Ba haka suke, akwai wanda suke musu fatawa haka, ba shi suke yi ba. Allah ya kira ka, ka ki karɓa kiran Allah, kuma sannan ka expecting kai ma Allah ya baka abin da kake so, baka taɓa samu wallah. Allah ne ya faɗi cikin suratul Anfal, ya ayyuhal ladina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allah yahulu bayna al-mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun. Allah ya ce ya ku waɗannan da ba da gaskiya, ku karɓa ma kiran Allah, ku karɓa ma kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya kiraye ku zuwa ga abin da zai kyautata rayuwanku. To nan da mai kiran sallah ke cewa hayya ala salah, hayya ala falah, akwai abin da ya fi wannan? To amma ya ki bai amsa ba, ina jera ta abubuwa ba shi. To ya shi ma zai samu abin da Allah ya zai samu abin da yake so a gurin Allah. Allah ya sa mu gane, amin. Shine mai waƙen ya ce wa inni ra'aytu al-bukhla yazni bi alihi, lalle ni na ga rowa Yana wulaƙanta ma'abotansa, marowata kenan. Yace fa akramtu nafsi an yuqala bakhilu, don haka sai na karrama kaina na zama nima mai kyauta don ka a ce mun marowaci. Wa min khairi khalatil fata law alimtahu, ya ce yana daga alkhairin halayen matashi da ka sani, idan nala shay'an an yakuna yalilu, in ya samu wani abu shi ma ya kasance yana bayarwa. Idan nala shay'an an yakuna yalilu, in ya samu wani abu shi ma ya kasance yana mai yana bayarwa. Ata'i ata al-muksarina takarruman, ya ce kyauta na kyautan masu yawaita kyauta ne saboda karamci. Wa mali kama qad ta'lamina qalilu, ya ce ni ban da kamar yanda kuka sani, ban da kaɗan gurin kyauta, ba na ba da kaɗan, me yawa nake bayarwa. Wa kaifa akhafu al-faqra aw ahrum al-gina, ya ce yaya kuwa zan ji tsoron talauci ko in hana wadatan da Allah ya bani. Alhalin wa ra'ayu amirul mu'minin jamilu, alhalin ra'ayin sarkin mu'minai mai kyau ne. Me ra'ayin? In na samu in bayar, sai Allah kuma ya ne sai bayar. Amma in na samu in riƙe in hana, Allah zai mai shi ma Allah zai riƙe. Hada huwa. Innal insana khuliqa halu'an idza massahu sharru jazu'an wa idza massahu alkhairu manu'a. Masala ce mai illa musallin. Ashe in dai mutum sallan da yake da gaske ne, to bai zama marowaci. La la la, masallaci in don Allah yake sallan nan ba za ka taɓa samun shi marowaci ba. Kuma idan sharri ya same shi bai nuna kasa haƙuri, bai nuna gaja haƙuri, zuwa ga Allah yake mai da komai sai ya samu natsuwa. In kuma alkhairi ya same shi to bai hanawa, bayarwa yake. Amma marowaci fa shine Allah ke cewa idan masahu sharru jazu'an, shine wanda idan sharri ya same sai kasa haƙuri, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Lokacin da ya san ya Allah zai ta Allah, ya ta ya Allah, ya Allah, ya ta Allah kai kaza kaza, amma kuka yake da sauransu. Amma duk kukan bai wuce makogoro ba. Amma wa idza ya Allah ka bani, ya Allah ka bani arziki, to wa idza masahu alkhairu manu'an, in kuma alkhairi ya same shi Allah ya bashi dukiya sai zama mai hana, manu'an sai ya hana. Amma sai Allah ya ce illal musalli, amma banda masu sallah. Ashe kowanne mu sai je binciki kansa kenan. In dai ya sallah yake don Allah yake yi, to bai taba zama marowaci insha Allah. Gurgurdon abin da Allah ya bashi, ko ba mai arziki ba, amma dai gurgudo abin da Allah ya bashi yana taimaka. Da an ce fi sabilillah shine suna sa kan gaba gaba ya ba da wani abu shi ma. Kuna fahimta? Amin. To da ya faɗi wannan faƙala, sai Haruna Rashid ya ce masa la kaifa insha Allah, kai ka ce kar ka ce ya, a'a babu yaya, in Allah ya so babu yaya. Wai abin da ya ce, da ya ce wa kaifa akhafu al-faqra, yaya zan ji tsoron talauci, aw ahadu malgina, ko in hana wadata, alhalin ra'ayin sarkin muminai mai kyau ne. Kuna shine ce kakka ce ka cire kai faɗin nan, yaya, a babu yaya, babu yaya, in Allah ya so babu yaya. Sai ya ce ma mai mabuɗin taskan arzikinsa, ya ce ya Fadl, ya kai Fadl, atihi 100,000 dirham, kai ka ba wannan mawaƙi dirhami 100,000. Kun ji manya kenan. Ku ba shi, ba shi, ba shi, ba shi. Kuma 100,000 kaka ɗauka daga kuɗin gwamnati, a'a, ba daga public treasury ba ne, daga nashi private belonging ɗinsa, abin da ya mallaka, abin da Allah ya bashi na halal malak, daga shi yake bayarwa. Ba shi 100,000 dirhami. Ya ce lallahu darru abiyatin yatina biha, kai Allah ya sanya albarka mai yawa a cikin wannan waƙe da ya zo mana da shi. Ya ce ma ajwadu usuliha, kai ni a kyawun tushenta, wa asan fusuliha, ko ni a kyawun rassanta. Fa qultu, sai nace, shi mawaƙin kenan bayan ya rera ma Haruna Rashid waƙe na yabo wanda ya sa shi har ya ce ma mai mabuɗin taska arzikinsa ba shi dirami 100,000. Sai shi ya ce ma Rashid mawaƙin, ya ce ya amiral mu'minin, ya ce ya kai sarkin mu'minai, kalamuka ahsanu min shi'iri, ya ce ai maganan ka ma ya fi kyau, ya fi waƙe na kyau.
Maganarka ya fi waƙe na kyau. Kun gane? Faƙala, wannan magana da yace kuma maganar da kai saboda maganar gaskiya ce, ta fi waƙe na kyau. Bari ku ji. Faƙala, sai Khalifa Harun shi ne kuma ce ma mai mabuɗin arzikinsa, ya Fadlu, atihi 100,000 ukhra, ka ƙara bashi kuma dubu dirami 100,000. 100,000 nawa kenan? 200,000. Tab, dirami ne ba. Yanzu aka ce a maida dirami 200,000 zuwa kuɗin Najeriya naira nawa? Eh? Tume? A malam, kana wasa kenan. Kace 200 miliyan dirami ba, dirami kuɗin ma yanzu kuɗin Ghana, kuɗin Nijar ma ya fi kuɗin Najeriya a auki. Kana magana dirami aka ce dirami ɗaya nawa ne? Kuɗin ma irin su wasu ƙasashe wanda ba abin da ya fi na Najeriya, balle ai kai maganan wajen billions billions ake magana, balle a ce kuma dinari. To kaga an kai me yake da magana tukewa kenan. Kuna fahimta? To kun ji duk kyaututtukan da wannan khalifa yake yi, wallahi billahi daga abin da Allah ya mallaka mai ne nashi, ba daga duki ko kobo kwandala bai ɗauka na gwamnati. Ya shugabanninmu ne yau, ranar nake karantawa a Facebook sai da na kusa zudda hawaye. Ɗaya daga cikin gwamnoni ne na mulkin soja a lokacin da a Janar Badamasi Ibrahim Babangida yake shugaban ƙasa. Yanzu ka gan shi ya tsufa, kuma aka ce tun da ya bar aikin soja kawai ya mayar da rayuwar shi gaba ɗaya don yi ma musulunci hidima. Shi yake kira sallah. Akwai wanda ya gaya mun cewa ma a Katsina, in ka shiga garin Katsina, masallacin me ya ce mu, ya ce in ka je masallacin za ka gan shi a gurin. In ka ga wani dattijo shine gwamna ne fa na soja, general ne, ban son ambata sunan shi, general ne na soja, gwamna na wata jiha daga cikin jihohin arewa, ɗan Katsina ne, haifaffen Katsina ne, amma tun da ya bar aikin soja ya ritaya, kawai ya koma ya fuskanci Allah kawai da ibada, ya mai da rayuwarsa gabaki ɗaya kawai fi sabilillah. Kaga wannan rayuwa ta kyau, ya datti an na gani a Facebook nake karantawa. Kaga wannan rayuwa ta kyau, alhamdulillah. Kuma ko lokacin aikin sojan su generals ƴan uwansa sun shaida mutum ne mai tsoron Allah. To kaga masha Allah, kuna fahimta? Haka ko da Allah ya tsare mutum farkon rayuwa, abun rayuwa ba ta kyau ba da farko, yayi kaza kaza, to in mutum ya zama na ƙwarai daga ƙarshe, wallahi zai sa ko da abokanansa ne da suke yara tare suka yi wannan tsoron, in ya zama mutumin ƙwarai, to sai kaga Allah ya shafe tuna wannan abin da ya yi wanda ba na ƙwarai ba a zukatan abokanan shi. Ba ma wanda ke kawo kullum wani zai magana daga cikin su zai magana ka aiwa da na ƙwarai, saboda mai? Saboda ya ne wannan kuma ya zo tun da ya bar wannan abu ya zama mutumin ƙwarai, to sai Allah ya shafe mantar da ainihin abokanansa, tsaransa wanda suka yi irin wannan abun tare, sai ya mantar da su gaba ɗaya, sai ya shafe abun a cikin zuciyarsu. Da sa'ad da za su yi magana kamar sai za su yi magana ƙwarai ne, ba magana ba na ƙwarai ba. Shi yasa bai da kyau a musulunci mutum da ya yi wasu abubuwan da ba mai kyau ba, kuma Allah ya shirya da shi, ya tabbata akan tafarki, kuma wata rana yana ba da labari ya ce mu ma fa ada mun yi kaza, ba daidai ba ne. Yanzu kana so ka ta kamar wata tsohon menene fami, ciwon ka ne ya warke, yanzu kana so ka tayar da fami ka fara sosawa, wai kuma ciwon abin nan, ina nan ka da cewa mu ma fa da mun yi kaza, ba daidai ba ne. Ka riga ka zama ƙwarai, kawai bashi a haka, ita roƙon Allah muwafaka da sunan yan uwanka gaba ɗaya, Allah mu muwafaka. Amma ka za ka taɓa, amma mu ba da mu ma da mun yi shakiyanci. To kaga wannan ai a yanzu ka zaka sa wanda suke tare da kai da su gaskiya wannan ai da tab ai wani da kai dai a barka za cikin gashi. Kaga kai ka taso kai me yasa ka fara cewa wai kawai ka ban magana abin da ka bari wannan bai daga cikin magana mai kyau, ko ba ka ba ne? Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw yash aw liyasmut. Gwamma ya shiru. Kuna fahimta? Allah ya tsare. Wa fi tiyuriyat, haka ne ko? Ya zo a cikin at-tiyuriyat bi sanadi da sanadinsa ila Ishaq al-Musili, zuwa ga Ishaq al-Musili. Qala Ishaq al-Musili ya ce qala Abu al-Atahiya. Abu al-Atahiya ɗaya daga cikin manya-manyan mawaƙan musulunci ne. Abu al-Atahiya, in kana karanta kutubul yani ash'ar aw al-abiyat, zaka ga ko sunansa a ciki. To ya ce wannan shahararren mai waƙe Abul Atahiya wata rana ya ce ma Abi Nawas, shi ma Abu Nawas shi ma babban mawaƙi ne, ya ce mai Albait alladhi madakhta bihi ar-rashida law dittu anni kuntu sabaqtuka bihi ilai. Yace wannan waƙen da ka rera kana yabon Khalifa Rashid da shi, na yi burin ina ma dai da na riga ka da shi, da na riga ka yin wannan baitin kafin ka yi, ya zama ni na je na yi ma ainihin khalifa ba kai ba. Me baitin? Yace qad kuntu khiftuka thumma amanani min an akhafuka khawfaka Allah. Yace haƙiƙa na kasance da ina jin tsoronka, sa'annan sai ɗabi'arka ta amintar da ni na cewa kan in ji tsoronka, saboda tsoronka shine Allah. To ashe tsoron mai tsoron Allah menene? San barka, abu mai kyau. Tsoron mai tsoron Allah, kana jin tsoron mai tsoron Allah, me zai ƙara maka? Zai ƙara maka tsoronsa ne ko tsoron Allah? Tsoron Allah. Tsoron mai tsoron Allah zai ƙara maka mai tsoron Allah, ba wai tsoron shi ba. Ashe kenan zai sa ka kusance shi, tun shi ma mai tsoron Allah ne, kaga shi ma abin nan, kaga ba za ka tsoron sa ba. Amma tsoron mara tsoron Allah, to wannan mugu kenan. Wannan shi ne za ka ta ji tsoron sa ko karka wani abu ka fada cikin kangin sa ya cutar da kai. Kuna fahimta? Allah ya sani. Wa qala Muhammad ibn Ali al-Khurasani, Muhammad ibn Ali al-Khurasani yace ar-Rashid awwalu khalifa la'iba bis-sawalida. Yace Haruna Rashid khalifa shine farkon wanda ya wasa da sangwami. Kusa sangwami? Gora, sanda mai marikan nan. Eh, shine farko, ba na yi kaman wasan, to shine wanda shine khalifa na farko wanda ya wasan wannan abin din. Ba shi kadai ba, wal kura har da ƙwallo. Kun kuna gane ko? Wa ramyi nashab fil barjaz, da kuma jefan kibiya, kamar dai wannan abin da muke ce kusa wani abu da ake ce ma darts, wanda mai wani mai kewaye da'ira da'ira da'ira, wanda masu abin da suke jefawa in mutum to kamar haka, mai wasu da'ira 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 har da'ira na tsakiya, wanda shine wanda ya samu ne, to ya ma ci wasan gabaki ya ci target. To kamar haka, to shine farko wanda ya fara irin daga cikin khalifofi wanda ya fara irin wannan wasa, wanda ba wai wasan dan neman kuɗi ko wani abu ba, kawai bai kamar dai na shaƙatawa haka. Kuna fahimta? A ɗan shakata haka dai, ɗan shakata haka. Kuna fahimta? Wa awwalu khalifatan la'iba bishatranj, kuma shine khalifa na farko da ya wasan dara. Na so wasu za su ce anan kuma ya abun kuma ya zama haka. Dara haramun ne, alaysa kadhalik? Haramun ne. Amma mafi yawanci masu wasan dara suna sami suna sa kuɗi ko ba? To shi wai ba maganan ba da kuɗi da kuma kawai dai irin kama kawai a zo a ɗan buga a buga abin nan. Kamar na sha'awa haka, misali haka. Amma kai kuma yanzu wannan ba cewa kai ba ka yi ba. Ai duk ɗan adam tare yake bai cika 10 ba. In ma in laifi ne to ba wani abin mamaki bane, ba bakon abu ne wai dan a ce khalifa yayi kaza, shi ba annabi bane. Kuna fahimta? Mun diba ta wannan fuska ma duk yana yi ɗauka. Ko kullu ibn adam khata wa khairul khata'in at-tawwabun. Dukkan ɗan adam mai kurakurai ne, a sai dai mafi alkhairin masu kuskure masu mai masu tuba. Kuna fahimta? Wa qala Suli, as-Suli yace huwa awwalu man ja'ala lil mughannina maratib wa tabaqat. Rashid Harun Khalifa shine farkon wanda ya sanya ma mawaka, ba mawaka na waƙe ba, mawaka na waƙa, masu waƙa da gurmi da wane ne da gita da ganga, kun gane ko? Shine za musu matsayi da kuma matakai, tabakat. Kun gane ko?
Maratib, martabobi, martaba, martaba, martaba. Kamar da ake cewa misali a ce sarki mai sanda mai daraja na ɗaya ko grade 1 ko grade 1, akwai grade 2, grade 3. To haka kama haka ya ma mawaka, akwai na sama, akwai na ƙasa, da kuma matsayin matsayinsu. Kun gane ko? ومن شعر الرشيد يرثي جاريته حيلانة أورده الصولي. Mala ya ce yana daga waƙen Rashid lokacin da ya tausaya ma wata baiwarsa lokacin da ta rasu, kamar yadda Asuli ya taho da shi a cikin waƙe. Wato shi yani Rashid Harun yana da bayi, da cikin bayansa akwai wata baiwarsa wanda ake ce Mahallana, wacce baiwa Allah ce na ƙware, mai tausayi, mai biyayya gurgudan hali, mai halaye masu kyau da sauransu. Wata ran kawai sai mutuwa ta ɗauke ta. To shine ya tausaya, kun gane ko? Ya tausaya ma wannan rasuwan da ta yi, wanda mutuwa zai ɗauke ta. To shine ainihin Asuli ya zo yana rera waƙe na cewa game da wannan rashin da Rashid ya yi na baiwa. Ya ce: ƙasaita auja'an wa hazanan lamma istakhassa al-maut haylana فارقت عيشي حين فارقتها فما أبالي كيفما كان، كانت هي الدنيا فلما طوت في قبرها فارقت دنيانا، قد كثر الناس ولكنني قاسيت أوجاء وأخزانا. Wato na ɗanɗani ciwo da kuma bakance-bakancen ciki. Lamma stahassal mauta hailana, lokacin da mutuwa ya zo ya keɓance Hailana ya ɗauke ta. Ya ce farakat aishi haina faraktuha, ya ce rayuwata ta rabu da ni lokacin da na rabu da ita, ma'ana lokacin da Allah ya raba ni da baiwa na, ya karɓi wayana. Ya ce kan ta kasance, ya ce qad kathura nasu walakinnani, haƙiƙa mutane sun yawaita, ma'ana mutane suna da yawa. Ya ce sai dai ni lastu ara ba'daki insanan, ba na ganin bayan mutuwanki akwai wani mutum. Ba yana nufin ya kora mutane ba ne, amma saboda irin ɗabi'unta, halayenta da ɗa'anta gwargwadon da bauta ga ubangijinta, ya ce ni ba, duk da cewa mutane suna da yawa, amma ba na ganin bayan mutuwanki akwai wani mutum. Kuna fahimta? Ya ce wallahi la an sake ma harrakat, wallahi ba zan taɓa mantawa da ke ba ya kai Railat, ma harrakat rihun bi'ala najid afsana, matsawar iska ta kaɗa ainihin wato rassa a saman Najad, matsawar iska tana kaɗa wasu reshe resuna na bishiyoyi, iska tana kaɗa su, to wallahi ba zan taɓa mantawa da ke ba. Wannan ya nuna saboda irin halaye da take da shi na kyau, masu kyawu, da ɗa'anta ga ubangijinta da kuma shi a matsayin khalifa da ibadan wa barakatuh. Me addu'a ne? Tayyib. Sallu ala nabi.